Shahararre fitacce wannan aka fi sani wata kanda Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki mawaƙi ne a arziki fasi kuma wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ratsa. Dan uwan ka kasance ba ko kuma ka kasance mabucin bibiyar wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniyar Editing TV, ina fata da cewa zaka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Da dai mun san wannan fasihin mawaƙi dama mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban masu matuƙar daɗi masu ratsa, ta yadda idan ya fitar da waƙa zaka ji ta ka ji daɗin ta kuma zaka yi bare ta har kai masa ma commenting na jin daɗi akan waƙa. To haka zalika idan ka kasance ba ko kuma ka kasance mabocin bibiyar wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniya Editing, ina fata da cewa zaka danna mun kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai tabbatar mun da cewa kana bibiyar wannan channel kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku, musamman wannan shafi fitattun mawaƙa kuma wanda suke taka muhimmiyar rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Fatan za ku yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gurarrukan ku na WhatsApp da na Facebook domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku, musamman wannan shafi fitattun mawaƙa kuma wanda suke taka rawar gani a faɗin Najeriya. Shi kuma wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi masu daɗi masu ratsa. Dan uwan ka kasance ba ko kuma ka kasance mabucin bibiyar wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniyar Editing TV, ina fata da cewa zaka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Da dai mun san wannan fasihin mawaƙi dama mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban masu matuƙar daɗi masu ratsa, ta yadda idan ya fitar da waƙa zaka ji ta ka ji daɗin ta kuma zaka yi bare ta har kai masa ma commenting na jin daɗi akan waƙa. To haka zalika idan ka kasance ba ko kuma ka kasance mabocin bibiyar wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniya Editing, ina fata da cewa zaka danna mun kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai tabbatar mun da cewa kana bibiyar wannan channel kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku, musamman wannan shafi fitattun mawaƙa kuma wanda suke taka muhimmiyar rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Fatan za ku yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gurarrukan ku na WhatsApp da na Facebook domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fitattun aika wanda take kawo muku, musamman wannan shafi fitattun mawaƙa kuma wanda suke taka rawar gani a faɗin Najeriya. Namun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Da dai mun san wannan fasihin mawaƙi dama mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban masu matuƙar daɗi masu ratsa, ta yadda idan ya fitar da waƙa zaka ji ta ka ji daɗin ta kuma zaka yi bare ta har kai masa ma commenting na jin daɗi akan waƙa. To haka zalika idan ka kasance ba ko kuma ka kasance mabocin bibiyar wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Duniya Editing, ina fata da cewa zaka danna mun kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai tabbatar mun da cewa kana bibiyar wannan channel kuma kana sauraron dukkan wasu fitattun aika wannan muke kawo muku, musamman wannan shafi fitattun mawaƙa kuma wanda suke taka muhimmiyar rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Fatan za ku yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gurarrukan ku na WhatsApp da na Facebook domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron duk.